Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
Tsakanin sama da ƙasa zaune kan wata kujera. Shi wannan ce ranar da Allah ya bai Jibril Alƙur'ani izu 60, ya ce ka kai saman duniya Baitul Izza, ka ajiye shi, za mu riƙa aika ka kaɗan kaɗan, aya aya, sura sura, kana kai wa Rasulullahi. To shikenan, amma yanzu ga aya 5 sai ka tafi masa da ita. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga Jibrilu ya taho gare shi, zo ya zauna, sai ya masa sallama. Da annabi ya karɓi sallamar, sai Jibrilu ya ce, ya Rasulullah, iqra'a, kai karatu. Yace ma ana bai qari'in, ni ba mai karatu ba ne. Sai haka irin gumu manzon Allah ya sake, ya ce ikra, kai karatu. Yace ni ba mai karatu ba ne. Sai da aka yi haka sau uku, da irin gumu manzon Allah ya sake shi na uku, sai ya ce me zan karanta? Sai ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bai bar shi ba sai da ya kai shi aya ta 5, allamal insana ma lam ya'lam, sallallahu alaihi wasallam. Sai taho gida kamar mutumin da zazzaɓi ya same shi, yana cewa Khadija, zammiluni zammiluni, dassiruni dassiruni, inni kashitu ala nafsi, lulluɓe ni, sallallahu alaihi wasallam. Tace me isa mu? Yace ban ma sani ba ko shedan ne. Yanzu abin da ya razana kan kana ganin sa? Annabi ya ce ina ganin sa. To tana tsaye kusa da manzo Allah. A wata rawaya sai aka ce sai ta zauna, sai ta dan ja doguwar taguwar ta gurin ta zauna, sai ya ƙaurinta i bayyana. Sai annabi ya ce kin ga na daina ganin sa? Tace kwantar da hankalinka, mala'ika ne, da aljani ne ba zai kauce wa tsareci ba. Kuma irin ka Allah baya tozartar da ku, kana sada zumunci, kana girma baki, kana taimakon wanda ba shi da shi. Ta dai faɗi manya-manyan halaye guda 5 masu kyau na manzon Allah, wanda ko kai ka riƙa yanzu to abin sai ya zama alheri ga wannan bawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayin da abin kai ga haka, sai ya zama ainihin ta ce to ba ma zauna haka ba, zo mu je gurin ɗan uwa.
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Uwana mu masa tambaya, Warqatu dan Nawfal ibn Abdul Uzza. Shi ma wannan bawan Allah a lokacin dattijo ne, gashi makaho. Da aka je aka gaggaya masa, ya ce kwantar da hankalinka, wannan namun ne irin wanda ya sako Annabi Musa zamanin sa. In Allah dan zan baka goyon baya lokacin da za a kuntata maka. Annabi ya ce za a kuntata mun? Yace ba wanda zai zo da gaskiya irin taka sai an kore shi daga jama'a, sallallahu alaihi wasallam. To shine daga nan ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, nun, Fatiha, surori kenan dai da suke ta jero manzon Allah, wanda ya fara ba da gaskiya da matarsa a duniyan nan, wanda ya fara ban gaskiya da manzon Allah matarsa, sai Abubakar Siddiq, wallazi ja'a bi siddiqi wa saddaqa bihi. A yara kanana sai Sayyidina Aliyu, manya albama albarkacin sa, sai Zaidu. To duk gashi mu ma duk taron nan mun karɓi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah sa mu shiga aljanna tare da su. To shine sai Allah ya ce ga suratul muzammil, tana da aya 18.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila.
Kaji, ya ayyuhal muzammil, ko ya ce ya ayyuhal mudassir, ko ya ayyuhal rasulu, ko ya ayyuhan nabiyyu, saboda girman annabi sai mu dage da salatin manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Ya ayyuhal muzammil, Allah ya ce ya kai wannan annabi mai lulluɓa, qumil layla fa salli, tashi idan dare kai ta sallah, kai ta sallah, kai ta sallah, illa qalilan, sai dan kadan zaka huta. Daga bayan magariba zuwa bayan isha zuwa ƙarfe 10, to nan duk aka ce hutu ne. Amma wancan kashi biyun kuma Allah ya ce kai ta sallah.
Nisfahu aw inqus minhu qalila.
Nisfahu, ko ka raba daren biyu, rabi sallah rabi hutu. Awun kus minhu qalila, ko ka tauye ga hutun naka. Ana dai nufin ya raba dare uku, kashi ɗaya hutu, kashi ɗaya ibada.
Aw zid alai.
Ko ya kare kan hutun nasa. Ya zama in ya raba daren biyu uku kai, to kashi biyu duk ya zama hutu ne. Tun daga magariba har 12, har ƙarfe 1, har ƙarfe 2, duk ana nan a hutu ake. Sai aka ce can sulusun ƙarshe kuma ya iya mikewa. Wato dai an biya ki zaɓi, ko ka raba dare uku, kashi biyu ibada, kashi ɗaya hutu, ko ka raba shi biyu, 12 hutu, daga 12 har safiya ta biyu, ko ka raba shi uku, kashi biyu hutu, kashi ɗaya ibada. Duk Allah bai annabi wannan zaɓin. Ka san Allah ya ce masa wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yaba asa rabbuka maqaman mahmuda. To annabi kuma ya miƙe, aka ce haka ya miƙe sai da ya shekara 2 ma ba hutun, har kafofi suka kirka kumbura suna saba.
Sallallahu alaihi wasallama. Jama'a kun faji, mu yanzu mun ce da dare mahutar bawa. Annabi ya miƙe cikin dare iya sallah, har aka ce ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. To sai Allah ya ce
ورتل القرآن ترتيلا.
In ka miƙe ba komai za ka yi ba, tilawar alqur'ani.
Na'am.
Jeran tashi kalma kalma, harafi harafi, aya aya. Haka ake so alqur'ani. Ba a so ka ebo shi ka rungumo shi lokaci ɗaya cikin awa 3 ka ce he ka sauka, kai ta yi a gurguje kamar mai waƙa. A'a, ka bi shi daki daki, maganar Allah ce. Guri ne na ka nutsa kamar kana sallah ne. Kuma wannan fa da mu ake. Ko kai za ka yi sallar yanzu ba a so ka bi ta a hargitse kawai dan an ce wani i sallar mu mu wuce yanzu yanzu ka wahalar da ita. A'a, ka nutsu, ka nuna za ka gana ne da Ubangijinka gaban sirikinka ba ko baka wasa ko ai baka so girman ka ya zube. To ina ga kuma ubangijin da ya halicce ka, ai nan ne ya kamata ka nuna ihsani ko? Dama an ce ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu, kamar ga ka ga Ubangiji kana sallah. In ma ba kukan abin nan to ai na zuci, ka nutsu. Haka ake so in ka zo karanta Fatiha, kai kawai da ka tada ya kama alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'a, ba a san haka. Gurgudan muryarka, gurgudan fushintarka, sai ka aji aya, ka nutsu, ka saki numfashi, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Nutsu, ka nutsu a gaban Ubangijinka kake. To amma duba sallar yanzu mala, haka ake so mala. In za a karanta Fatiha sai ka saka nutsuwa tsakanin kai da Ubangijinka, fa ganawa za ku yi. Domin hadisin annabi ya ce almusalli yunaji rabbahu, mai sallah fa iya ganawa ne da ubangijinsa. To ya kamata ya samu nutsuwa ya gode ubangijinsa. Saboda haka tunda an ce waratul qur'ana tartila, to ya kamata a ce mu gane in mun zo Fatihan nan in ba ita fa ba sallah. To amma dubai da muke sallar yanzu, wani kuma zaka ga a farilla zai kokarta, amma a nafila ko Fatiha baya ja. Dan za ka ga kila kan kai rabi ma ya ruku wup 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 an tashi. To da ka wahala da ita gara ka hakura ka tsaya dai farilla ka kamanta ta. Saboda in mun kalli Fatiha me take karantar da mu tukunna? Ita ce fa farkon Alqur'ani wadda Allah yake suratu Fatihatul Kitab. Ba haka Allah yake ba? Ja mu ji.
سورة فاتحة الكتاب.
Na'am.
مكية وها سبع آيات.
So kun ji wannan sura ita ce wadda duk sura da ta sako da saba ya tabbata a hadisin manzon Allah, ko Attaura ko Linjila ko Zabura ko Alqur'ani, babu sura kamar Fatiha, in ji Rasulullahi. Duk yawan sura yanzu ka duba mai binta ma Bakara ce aya 280, to bata kai Fatiha ba. Babu sura kamar Fatihan nan, in ji Rasulullahi. Amma aka baka kyautarta, aka ce kullun ka karanta ta sau 17 kuna shira kai da Ubangijinka. To an ka zo za ka yi sallah ka ce Allahu akbar, me kake fara cewa?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين.
Kaji alhamdulillah, wannan kalma ta alhamdulillahi in muka duba Qur'ani ya faɗe ta sau 19. Guda biyar ya buɗe sura da su, sauran kuma ya ajiye su guri guri, wata kuma a ƙarshen sura ma ya ajiye ta ko kamar Suratul Zumar. Kaga da ta zo ƙarshe ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, sura ta ƙare. To kuma akwai guda biyar ya buɗe sura masu muhimmanci da su. Nan ne ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ko Suratul An'am, alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur. Suratul Saba'i ma ya ce alhamdulillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al hakimul kabir. Suratul Fatir ita ma ya faɗi wannan, ya ce alhamdulillahi allazi lahu ma fatir samawati wal ard ja'ilul mala'ikati rusula. To kuma mun bar ɗaya a baya, Suratul Kahf, ita ma ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. To kuma ya faɗi cewa duk ɗan aljanna ma sai ya faɗi wannan ko wa akiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. To kaga wannan yana nuna mana muhimmancin Fatiha. In ka zo ka ce Allahu akbar, idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka ce dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji, kalikul alamina, raziqul alamina, rabbi kulli zurushin. Shine ma'anar alhamdulillahi rabbil alamina, kalma ce ta godiya. To da ka nitsa kan darduman nan taka, ko kai ne liman ko mamu, ka kalli wannan a zuciyarka kamar ga ka ga Allah, kana zuba ido daidai inda sujjada ka za ta kai gohi, nan ake so ka kalla. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mu. Ka ji fa me wannan daɗi malam, kai musulmi ya gode wa Allah. Na'am.
الرحمن الرحيم.
Sai ka ce mai rahama mai jin kai. Sai ce asana alayya abdi, bawa na ya yaba. Duk duniya ku ba mai san aibe irin Allah. Shi ya fara yaba kansa.
Baka je ce faqadarna fa ni'mal qadirun, a gaida mu inji Allah. Na'am.
مالك يوم الدين.
Kuma kana sallah fa ke faɗin wannan, kace kai ne mai shari'a ranar sakamako. Kowace shari'a yanzu ga ta ana nan ana yi, kotun ne, alkali ne, gaban abin nan ne, kai da iyalinka ne, kai da makoci, shari'ar mene, duk ku gama ran kiyama sai ya sauke kowa kan kujerarsa. Ya ce limanul mulkul yawm, zati ya ce lillahi wahidul qahhar. To nan sai Ubangiji zai zama a hakamul hakimi. Kana gaya mar wannan, kana sallah kake wannan maliki yawmiddini, sai ya ce majidani abdi, bawa na ya girmama ni. Kaji fa?
إياك نعبد وإياك نستعين.
Sai ka ce gare ka muke godiya, eh, kai muke bauta, ba mu bauta kowa Allah sai kai, kuma taimakon ka muke ne, ba ma neman taimakon kowa Allah sai naka. Kana faɗin wannan sai ya ce to bawa na ya bani abin da ya cancance ni. Sai Allah ya ce to kaga kayi aya huɗu, to waccan ukun taka ce. Zai ce hazali wali abdi ma sa'ala, yanzu kai bawa na duk abin da kake so to ko roka kuma zan baka. A sallah fa kuke wannan, kai da hayyul qayyum, kai da arhamur rahimi da kuke wannan. Ashe musulmi ba ƙaramin mutum ba ne, wanda Allah ya masa arzikin la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi ya ci riba. Kai da Allah kuke wannan munajatin. Allah zai ce to ba na yanzu kuma ko me kake so roki zan baka. To kaga an baka dama ka roko yanzu, to an bar mu za mu yi sokanci. A to me zaka roka an ba duniya mutumin yanzu? In gidan haya ya dame ka, kace a baka gida, ko kana son mota a baka wata mota, in taka tsohuwa ce Allah ka kyakkyawa, ko kana neman aure ka a kasa ka ka faɗa, ka faɗi bukatarka. To ai duk wannan kaga barin sa zaka yi. Nawa ya bar gidan mutum, nawa ya bar mota, ya bar kamfani, ya bar komai, ya bar matan har wasu sun aura. Waccan makomai ita ce ake so ka sa ido, ita zaka roka. Hanyar nan ta aljanna gyararriya wacce Iblis kuma ya rantse ya ce sai ya zama dan fashi a kanta, dan ya ce la aka udana lahum siratal mustaqim. To sai Allah ya koya mana ita ya kamata mu roka, can ne matabbata.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ce Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, madaidaici. Kullum kana kaiwa Allah wannan kukan saboda shedan ya farantse. Yanzu nan sai ka je wurin ibada shekara 30, a minti 5 ime da kai ruwa, ba shi da kirki. Shine abokin gabarka, amma mun matsa muna ta gaba da juna. Babban abokin gabarka Iblis, ta ko ina ya bullo. To saboda haka kake kaiwa Allah kukanka kullum. Wannan kaji sai ka faɗa sau 17 kana kaiwa Allah kuka, ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Kai kake wannan a sallah, kai da Ubangijinka. An ce ka roka, to ga rokan ka fara.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ce tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina. Allah ya haɗa mu tare da su. Ka ce tafarkin waɗanda kai wa ni'ima a gare su, waɗannan bayi naka.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ka ce Allah banda tafarkin waɗanda kai ni'ima, banda tafarkin waɗanda kai fushi da su, banda batattu, su ne nasara. Kai musulmi ma ya gode Allah. Yahudu, wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara Masih ibn Allah. Wancan sun ce Isa dan Allah, wannan sun ce Uzair dan Allah ne. Wannan magana ko ai ta yi muni. Me Allah zai dada? Kai ma da kake son dan amfanin ɗa nawa ne a gurinka? Ya wuce in ka mutu maka addu'a, ka tsufa ya taimake ka, yanzu suna dan daddabe maka kewa. To duk wannan dai ka san ya kori ga Allah. Allah baya mutsufa, baya mutuwa, bai neman mataimaki. Kuma sannan ga laifin da suke na kashe annabi. Shi kuma gun Allah an ka kashe annabi ɗaya kamar ka kashe gaba ɗaya, in ka karyata ɗaya ka karyata gaba ɗayan su ne. Kaga ko Yahuda ba su yadda da annabi Isa ba. Maryaman ma me suka yi mata? Kazafi ko? Faqalu mala Maryamu buhtanan azima. To su kuma nasara ba su yadda da ma'aikin mu ba, ba su yadda da rasulullahi ba. Mu ko musulmi duk ba mu da wannan cuku-cuku. Kai kanka kace la nufarriqu baina ahadin min rusuli, la nufarriqu baina ahadin. Gaba ɗaya ka yadda da duk saƙon da Allah ya aiko da shi, at-taura, Linjila, zabura, alqur'ani da sauran annaba, duk musulmi ya ce ya ba da gaskiya. To kana sallah kake ga Ubangijinka wannan roƙon fa an ce ka roƙa, ka ce wala dalila. Sai in liman ne ke yi a bayyane ana cewa ya ce amin. Hadisin annabi ya tabbata, in amin te muwafaqa da ta mala'iku duk an gafarta mana. To wannan fa ita ake so in zaka zo ka samu nutsuwa a sallarka, ita ce fa sallah.
Na'am.
Tun daga tsarki yake so mu kula da wannan ibada ta mu. Na'am.
ورتل القرآن ترتيلا.
A jeranta Qur'ani jerantawa.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Yake sanilqi alayka, za mu saukar a gare ka kaulan magana sakilan mai nauyi. An ce Qur'ani mai nauyi saboda hukunce hukunci. Ga maganar aure, ga maganar yaƙi, ga sha'anin azumi, ga harkar gado, komai dai gashi ba abin da aka rige a Qur'anin nan. Aka ce ba za a ce masa ba shi ake nufi mai nauyin ba, tunda ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Shi addini Qur'ani sauƙi ya kawo, ba mai sauƙi irin addinin musulunci me sa a zauna lafiya.
Abin da yasa aka ce kaulan sakila, yadda wahayi ke zuwa Rasulullahi Komin tsananin sanyi, in wahayi yi izo sai annabi ya haɗa gumi, sai ka masa ta canja saboda alqur'ani.
sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sai dai a ga yana gumi kawai kama ta canjawa. Qur'ani mana wata ran iyakar raƙuma Jibril ya same shi da wahayi. Ana nan ana nan malam, aikan ajima sai ga raƙumi lebansa ya taɓa ƙasa ta zube, ba za ta iya ba. Qur'ani akwai hadisi, Zaid dan Sabit ya ce muna zaune da Rasulullahi, sai kafarsa ta danne tawa. Ana nan sai Jibril ya zo da wahayi. Yace ni ba ganin Jibrilin nan ba, amma dai ina nan ina gan kamar annabi na canjawa, kafar tasa da ta danne ta yake kan ajima sai in ji ƙori na zai tsaki. Alqur'ani malam, ai su ba sa wasa da shi ba kamar yanzu ba. Duba yadda ƙasar tamu da rayuwar tamu ta koma malam. Eh, wannan qur'ani shi kamata a girmama, a riƙe shi hannu biyu. Makarancin sa ma girma ne da shi a gun Allah. Hafiz aka ce wannan hafizin alqur'ani ne malam, ai ba magana. Eh, shi yasa aka ce wanda aka bashi wannan amana ikula ikula kaulan sakila. Shi yasa sahabbai ba sa wasa da alqur'ani. Duba mahaddatan nan na manzon Allah, duba Abubakar Siddiq fa, in yana karatun qur'ani yana sallah iya kuka. La yamliku ainihi zaqra alqur'an, la yamliku ainihi zaqra alqur'an, baya iya mallakar idansa in yana karatun alqur'ani sai ya ji kigim yana tsima. Wata rana aka ce ka matsa kanka, yace wa ya ce wallahi ko kafa da ɗaya ta shiga aljanna gani in ke Allah zai ce ya fasa. Da gaske ake. Amma yanzu gashi ana karatun qur'anin kukan zuci ma ba mai kukan zuci ma. To ko ta karar zaka yanzu sai ka ci ko hannu kana kiran mai go.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Kai ka dan tsaya ma a ran ma kai ka san ai ta jan aya kamar an aiko mu. To ai sai a hankali, yau ba a gida muke ba. Wace aya ka ja ne?
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Abin da yasa farkon sura aka ce kumil laila fasalli, tahi da daddare kai sallah. Aka ce dalili ba a ce tahi da rana ba ko? Ta kai kumil laila, dare kenan ko? Aka ce inna nashi'atul laili shi ashaddu wada'a. Yankin nan na dare shi fi lokacin nutsuwa. Gari ya shiru, 12 ta wuce, iska mai motsi ta kwanta, muryoyi sun wofanta. Kai kanka ka tahi kawai abin da ya tahe ka. Duk ka riga ka haƙura, ai kowa ma ya haƙura. To sannan ka ne abin zuciyarka ta fi karɓa. Inda wani na sauraron ka sai ka girgiza zuciyarsa da wannan abin da kake yi. Yanzu kaga wannan karatun da muke, inda rana ne ba zai kai haka tasirin natsuwar mu ba. Ai nan kowa ya haƙura. Ba ka ga gahirin wani ma wuciya zai sai kaga ya tsaya. To shi yasa daren ya fi nutsuwa, ba a ce tahi da daddare ba. Kuma aka ce ka tahi da rana, to ai da rana akwai harkokin ku na rayuwa. Saboda haka shi ashaddu wada'a shi ne fi lokacin nutsuwa wancan yankin nan na dare fa. Wa aka mukila kuma yafi tsaye da magana. Saboda haka in dare yayi mu ma mu daina cewa dare mahutar bawa, mu riƙa dagewa muna dan ƙoƙari na aikin alkhairi.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Saboda inna laka fin nahari sabahan dawila, kai da daddare ga abin da aka ce, da rana ba a ce kai ba saboda shi wuni ga yanda yake. Laka fin nahari sabahan dawila, kai da rana kana da shagulke shagulke masu yawa. Yaya gari ya waye, ka karya, an yi wanka. In talaka ne ka tashi da yan 300 sun karɓe 250, sai naira 50 ka nutsu, sai fita a tsallaka can, faɗa nan, ai nan, ai nan, je ka can ko ka samu, je ka nan ko asa je ka can ko dan guntun bayin nan, je ka can, duk dai gashi nan. Sai kaga ana sallah azhar ba a yi da kai ba, sai sun gama ga ka za ka yi taka da ba. Ai baka nutsu ba ko?
Kwarai ba nutsuwa.
To in ma ba talakan ba ne dai an tafi office, ai waya nan a rubuta nan, wannan ya zo, wannan ya zo, sai kaga ga abinci ma ai ya ki ciwa, shagulce shagulce. To sai yasa in aka ce kuma da rana ku miƙe, to ai kaga duk harkokin ku ya tsaya, a rufe kasuwa, a rufe banki, a rufe kamfani, saboda za ku tsaya awa 4 ko awa 5 kuna sallah. To tunda da rana ga akin ku, to da daddare kuma Allah ya ce to ku miƙe, laka fin nahar sabahan dawila. Wuni yana da shugulce shugulce masu yawa, to in kun gabatar da sallolin ku na rana, to da daddare sai ku miƙe domin kiyamul layl.
وذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Wa zkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a da mu haki komai za ka yi ka fara da sunan Allah. In za ka zauna ka ce bismillah, za ka tahi bismillah, ya Allah, haka ake so. Shiga masallaci dan da zumun jawa annal masajida ko wani in zai shiga masallaci sai ka ji ya ce wa annal masajida lillahi, ko ba haka ba ne? In za annabi ya ce in ka zo shiga masallaci sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, Allahumma fatahali abwabar rahmatika. A mutum ya zo ni in ya ga za a tsere marma da gudu zai shigo masallacin, wai kar a bar shi. Ka daure taho a hankali, abinda ka tarar sun yi a karasa da kai ka ci ko ka samu jami'i, ba sai ka shiga da gudu ba. Haka an kawo abinci za ku ci, to ka wanke hannu, yana kaura talauci. Kar a ci abinci ba a wanke hannu ba. Bayan ka wanke kuma za ka fara da hannun dama za ka ci, ka ce bismillah. In kuma yunwa ta yi ɗabi'ar ta, an kawo abincin bismillah ma bata zo ba, sai da kaɗan yi wajen loma takwas. Ka san ɗabi'ar yunwa ko? Bismillah ma manta ta ake.
To ko ka zo ƙarshe ma yake ce baka makara ba, sai ka ce bismillahi awwalihi wa akhirihi, ko bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, da hadisi ne wannan. Annabi ya ce da za a nuna maka shedan a zamanin sai ka ga shi can yana aman abin da kuka ci tare. Ai tunda ba bismillah ba albarka da shi kuka ci. Ana so ka saba ambatan Allah a duk lamarinka, ko abin tsoro ya taso maka, inna lillahi la ilaha illallah hasbunallahu, haka ake so. Saboda wani abun bagatatan da zai zo maka ajalinka ne ya zo, ajalinka ne. Saboda haka a saba da abin da za mu yi mu kama ambatan Ubangijinmu.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Kaji aka ce wata batilaihi tabtilan, ka yanke zuwa gare shi tabtilan, masdari kenan ko? Eh, yankewa zuwa gare, ma'ana kar ka bauta kowa sai ubangijin naka in daren yayi. Karka nemi biyan buƙatar ka agun wani sai Ubangijinka, saboda shine rabbul mashariqi wal magharibi, ba abota kuma kowa sai shi. To fattaki zuhu wakila, ka riƙe shi madogara majibincin al'amarinka.
وصبر على ما يقولون.
Allah ya ce kai haƙuri ga abin da kafirai ke gaya maka ya Muhammad, kai boka ne, kai mawaki ne, kai mai taɓin hankali, ga la ilaha illallah Kai haƙuri in ji Allah daga wannan abun gan da kafirai ke gaya maka, wannan addini da maka ka daure.
Muhammadu Rasulullah. وهجرهم هجرا جميلا.
Duk wannan magana da suke yi, inna ma yu'allimuhu bashar, mutum ke koya maka. Allah ya ce wa hajirhum, kaurace musu kauran jamila, amma kaurar kyakkyawa wacce ba wani abu a cikin ta. Eh, wannan duk ana so mu koyi da wannan. Ko kai ne yanzu kana zaune da mutum sai ya zama mutumin kirki ba, ka san hakan samun mummunan makoci mara daɗin zama, sai kaga zama da shi zai ma wahala, sai ka canja layi. To ko da wani dan uwanka ya zo ya ce wane naje can na ta nema, sai ka taso, to kar ka ɗau zafi, ka ce ai gun wani dan iskan mutum ne, wani mutum ne, kai wannan mutum kaza kaza, ka a ba ruwanka tunda ka ƙyale shi ba shi da halinsa. Wa hajirhum hajaran jamila kenan, kai kyakkyawar kaura ka mai harshen ka daga shi. Aka ce to ka kaurace musu kafin a umarce ka da yaƙasu.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Allah ya ce zarni, barni da wannan masu karyatawa, ulin na amati, masu karyata da wannan Qur'ani da gaskiyar da ka kawo, ma'abuta ni'ima, manyan kafaran muka kenan a zamanin ko? Eh, Allah ya ce barni da su, wa mahilhum qalila. Eh, jinkiri muke musu dan kankane, dan ka gansu da lafiya da ƴaƴa da bata da dabbobi da komai an ba su. Allah ya ce wannan ba gata ba ne. Eh, shi wannan wai wadatar duniya kawai, in Allah ya taimake ka kana musulmi ka samu wadata, to dage ka kwaci kanka, an baka wata dama ne, jarraba ka akai. Haka in ka tsince ka a talaka kuma kai cikin ka ake yi, kar ka ce kinka ake yi. Annabi ya ce ran alkiyama sai an tashi alkiyama da za a dora wanda ya kowa shan wahala a duniya, amma musulmi ne talaka, mumini ne, ga jinya ga bacin rai, ya rayu tsawon zamani, ana kai shi aljanna kan ya kifta ido a fito da shi, da za a ce ka taba shan wahala, wallahi zai ce bai taba shan wahala ba tunda Allah ya halicce shi. In dai ka ba Allah bakin wahala kenan. Kuma nan in duniya in daɗin ya ruɗe ka baka ba Allah ba, kaga kafiri a cikin yalwa yayi abin da iga dama, Allah ya ce ran kiyama in ji annabi da za a jefa shi a wuta, kifta ido a fito da shi, wallahi a ce ya taba jin daɗi ya manta, ca zai ce tunda aka halice bai san daɗi ba. Saboda haka daɗi aljanna ya sa mu dage mu ba Allah. Saboda haka Allah ya ce wannan kafirai da gansa a cikin jin daɗi, ko ka kafiri a mulki, ko gan shi da jira gayye abin da iga dama, a wannan ba gata ba ne. Nimli da hulli ya dadu isma ne in ji Allah. Eh, gatan ba na abu kamar kai ne yanzu sallah ta kusa ko ka ɗau yar 10,000 ka ka aika a sayo maka rago a wata kasuwa, in ka zo sai ka share fattike ka ɗaure shi, ruwa ma sai ka sirka saboda ƙauna, ka kawo dawa in yaki ci ka kawo harawa da daddare inda wata yar coci ba sai ka haska ko ya harɗe, duk wanda ya zo ya ce kai wani kai sa a ciniki. Inda dauda in kaga sallar ta matso ma ya ce amar wanka a wanke shi fes da omo yana kyau. Ka duba ƙauna kai da shi fa don Allah, amma ran sallah sai ya gane ƙaunar taka ba mai kyau bace a gurinsa. Ran sallah sai ya ga rashin kirkin ka. Babu shakka. To wanda kafiri ne ya gan shi a duniya la ya gur bilat. Allah ya ce kai dai ka dage kawai. Eh, kar kai kwaɗayin komai face yadda da rabon da Allah ya baka. Saboda haka Allah ya ce wa'annan kafirai kankanin lokaci za mu kama su.
Inna ladaina ankalan wa jahima.
Ladaina ankalan wa jahima, gare mu akwai mari wa jahiman da wuta mai zafi.
Wa da'aman za gussatin wa azaban alima.
Wa da'aman da wani abinci zagu satin makar wuya. Dan wuta sai sun fitini sai a kawo shi. Shi da an haɗiye shi a nan zai makale a wuya. Iya ƙoƙarin ka ya wuce ciki ba zai wuce ba. Kai ƙoƙarin amai ko ba zai amai ba, ya zo nan zai makalkale. Ko kai a loma mai zafi in ta makale ya kake ji? Ko kuma irin kware wannan wani yaji ya haɗa wuya ka ji kamar zaka hallaka. To wannan duniya ma kenan balle wancan masifa. Kuma duk ma mai hankali a gurin nan ya kula ya gane in an ce azaba wuta shi kenan kawai. Eh, Allah yake babu wani abu da yafi kafirci sharri. To babu ko wata azaba da ta kai wuta, in ji Allah da kansa. Wuta mala, ku kalli ɗabi'un wuta ba su da kyau fa. Ko ta lantarkin nan duba fa, cikin mu nan wani zagaya gidan rodi mai gani. Kugiya za su sa daga nesa salato ƙarfe kamar girman tirela suna jefa kan ka kifta ido ka buɗe sai kaga ya juye ruwa bai wuce cikin bokiti ba. Malalau babu shi kawai.
Kuma wallahi bai kai hayakin jahannama ba. Annabi ya faɗi yadda aka ciro wutar duniya don mu kira mu ɗan yi girke-girken mu. To ka kalli ɗabi'ar wutar duniya, ko da Allah cikin wani hau mota ya je asibiti ya zagaye yan kuna ya kallo ya dawo, har ya mutu ba zai manta abin da ya gano ba. Kaga ɗabi'un wuta ya da ruwan zafi ne ma ya taɓa mutum. Allah ka kiyashe mu. Sai ce wa azaban alima, ko bayan hakan nan abinci mummuna ga kuma azaba mai raɗaɗi.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Yace rana ce da za a girgiza ƙasa da duwatsunta. Ba ƙasa mai laushi kuna gidaje ku yi ramuka ba, dutse duk ƙarfin sa. Yace wa kanatul jibalu kasiba, rannan dutse ya gaishe tari guda kamar tarin yashi mashila, ana taka iya rozewa saboda firgita gaba ɗaya narki.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Jama'a ku ji fa kiyaman nan fa, kiyaman nan fa. Eh, ka ji dutse zai narki dutse. Ka san duwatsi kala uku ne ko? Muna nan za mu ji sunan dutse iri iri dan mun shiga wani mursalati. Yace rawasiya shamikati, akwai rawasiya a dutse, akwai jabal, akwai dur, kowanne kuma da ma'ana ajiye shi a duniyan nan. Akwai wanda noti ne a kara, akwai wanda an ajiye muku dan ya zama aya ku ga alamomi in an yi gari kaza kenan, an yi kabar daga dutsen gari kaza. Akwai wanda kuma ga nan taru guda sai kaga bishiya a saman sa, dan Allah ya nuna kudurarsa, kaga dutse biya na rayuwa akan dutse. Yace to inna arsalna ilaykum rasula, mun aiko jakada a gare ku shine Muhammadu Rasulullahi. Ya ku mutanen duniya, ya ku kafiran, an aiko jakada fa a gare ku, kuma wannan jakadan shahidan alaikum, zai shaida gare ku, duk annabi zai shaida gare mu, mun bi shi ko ba bi shi, yasa mu dage da salatin manzon Allah. Allah ya kira annabi zai shaida ran alkiyama. Wata aya ce fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula shahida, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shahidan alaikum zai shaida, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda aika muka aika fir'auna Musa da Haruna.
فأتى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Fir'auna ya karyata jakada, muka kama shi aka zan kama wabila, me tsanani kenan.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Ta ya za a sa ku cikin masu tsoron Allah in kuka kafirce wuni wanda saboda tashin hankalin wuni jariri ke tashi da furfura? Kiyama ba hamu nan ba, ka kalli haram, ka ci haram, ka yi ba daidai ba, ka yi fakin sallah, azumin ma daren ka karya shi, wuni wuni iri iri a wurin mu ga yadda yake. To nan duk Allah ya ce dan alkiyama wadda aka yi barinsa da furfura zai miki. A nan in mun duba akwai hadisin manzon Allah, annabi ya ce sahabbai ran kiyama sai an tara halitta farko da ƙarshe, jama'a na kun wal awwalina. Sai Allah ya ce Adamu ga zira aka ta taru a duk dubu za mu kai ɗaya aljanna, 999 wuta za a kai su. Hankalin sahabbai sai ya tashi. To ko kai yanzu ka kalli nan ba ma kasa bacci ba, a dubu za a ɗaure kai ne ɗayan, yanzu kai me kake hazawa ne ka kalle ka kanka ka kallo abin da kake har ka fi saura. To in kana cikin wancan ku kalli jahannama fa, shiga kuma za a yi na har abada. Hankalin sahabbai sai ya tashi, sai annabi ya ce ku yi haƙuri, ai ƴaƴan Adamu yawa ne da su, ya jujo ma jujo ma ƴaƴan Adamu ne su, ku dukkan su kafirai ne kuma sun fi mu yawa, kuma ɗayan su ba zai bar duniya ba sai ya haifi dubu. To Allah sa duk su za a dura a ciki ko mu mu shiga cikin ɗaya ɗan da Allah ke magana Qur'ani dan ya ce qalilan ma tazakkarun qalilan ma tashkuruna, qalilan kaɗan ne masu godiya, kaɗan ne masu jin wa'azin ko. To Allah sa muna cikin su.
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Yace sama ma abociyar kekkecewa ce, za a yi mata tsawa kenan, yau mata shaqqaqu sama'u bil gama, za ta tsatsage in ji Allah. Kana wa futihati sama'u fa kana tabwaba, a sako da mala'iku kenan. Kana wa'aduhu mafa'ula, alƙawarin sa ya tabbata abin aikatawa ne. Ɗin nan sai mun gama ga kiyama ta yi, kuma kowa zai ga abin da ya aikata. Allah ya mana sutura.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wannan sura ko labarin nan da aka mana gargaɗin yanayin kiyama ta zakiratan wa'azi ne da ga halitta, dan mai hankali ya gane. Faman ta sha'atta kaza ila rabbihi sabila, wanda duk ya samu nutsuwa yanzu sai ya auna ya ga dai ga Qur'ani ga Muhammadu Rasulullahi, da ita kaza ya dage ya bi kyakkyawar makoma zuwa ga ubangijin sai bi sunnar Manzon Allah.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Dan dakata nan, wannan su aya tana da tsawo ko? Sai mu tsaya wajen wakafi wakafi. Allah ya ce inna rabbaka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a mu kalli wannan magana, Allah zai shaidar annabi da sahabbai akan kiyamul laili da aka ce wa minal laili fatahajjar bihi nafilatan laka ɗin nan. Allah ya ce inna rabbaka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaji fa yasa ya kamata yanzu ka daure a kuruciyar nan taka, ko ma ba yaron ba ne, kullun cikin dare ka tashi kai raka'a biyu, kullun kana bi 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 biyu. To ran da kasala ta hana ka ko wani uzuri ko larura, sai Allah ya ce a rubuta ladan kai, ai da kai mai yin ne. Ko da kana ta yi kane ta so tsufa ya zo baka baka kana nan dai kuma girma ya hana kai, sai Allah ya ce ai yana kuruciyarsa yana yi, ku ta rubuta mar ne kiyamul laili ne fa. To ba zai kamata mu riƙa yi ba, ka tahi iyalinka ku yi sallah.
Wadda annabi cikin sahabbai ya ce yanzu cikin ku ba a samu mai buga mun ƙofar iyali na ba in tashe su mai sallar dare? Ba yana gaya muku ku je ku tashe shi ba ne, ai baya makara. Annabi ya ce mu annaba idan mu iya bacci zuciyar ba ta bacci. Ba da shi yake wai ku je ku ta, a'a, kinaya yake, mu je mu tahi iyalanmu mu riƙa kamantawa, mu riƙa daurewa. Har gidan Ali ya je wata rana, sai da na Ali manya tarabba sagira sun lam ya'riful kufra fala ajaban an kana baban li ilmihi, ko yaji mai ra'iya manya kenan. Annabi ya kwankwasa gidan Ali gida, ya ce Ali baka tahi iyalinka ku yi sallah ba? Fatima fa yar manzon Allah ana cewa ta tahi ta sallah dare, mu da iyalan mu aiki mu bacci, dan jin daɗi ne ma ya samu dare guda ya kare kullum. Ko hera marana ya zo a gamin dagi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Aliyu wadda annabi ya ce tsakanin ni da kai Aliyu annabta ce babu, amma matsayina kamar Annabi Musa ne da Haruna. Aliyu ba shine wanda yana da lokacin da yake shiga gun manzo Allah ba mai shiga in ba shi ba. Wata ran ma ya shiga sai annabi ya ce Ali yanzu nan Jibril ya bar gunna. Har Jibril yake ce min yayi burin ina ma an yi shi mutum saboda abu bakwai. Jibril ba ya ce ina ma shi mutum ne amma ba saboda abu bakwai. Kuma abubuwan guda bakwai duk mu sha mamaki. Dan ya ambaci sallar jami'i wanda muke sakacin sa yanzu, kuma ya ambaci gaida mara lafiya, ya kamata mu riƙa gaida marasa lafiya, kuma ya ambaci ainihin sallar janaza. Eh, dan yanzu aka ce ga an yi mutuwa da zaka je ai sallan nan da kai, annabi yake za a baka lada kamar dutsen Uhudu. Yanzu ga alhazai yana zuwa ko? In ka je dutsen Uhudu aka ce duk lafiyar doki zai kwanta 30 sannan ya gewaya shi. 30 doki na zagaya shi sannan ya tsira. To in ka je sau ɗaya an baka dutse, in kuma ka raka mutumin makabarta irin wannan za a baka sau biyu ba. Amma yanzu da ka shirya zaka fita kasuwa ka ce wallahi can ne aka yi rahi, wata tsohuwa ce ta rasu. Da mai tafiyar ya tafi zai ka ce to karfa su riske ni bari in fita da wuri. In na dawo na je ne gaisuwa. Ai an ce ba he abin nan mafarar kifaya ce. Kuma haka ba ne. To ka ji lada guda, duk ribar da zaka samu a wannan wunin bata kai aje a kai wannan kabarin ba. Ka ji Jibril ya ce ina ma hi mutum ne saboda irin waɗannan abubuwa ba ya ƙirga.
Shi yaran nan masu
Sai da na alfa. To kaji annabi ya ce Ali ba ka tashi iyalinka ku yi sallar dare ba? Sai ya ce ya manzon Allah makara muka yi, Allah nabi ne fa ku mu tahi ba dan sanda muke bacci zuciyoyin mu suna gare shi. Sai annabi ya fito iya murmushi yana taba nan dinsa. Iya kana al insanu akasar shay'in jadala. Dan adam da musu yake, inji manzon Allah. Eh, ya ce dan adam akwai musu. Kaji fa. To mu ma he mu auna mu ga mu daure mu riƙa tahi iyalin mu. Kuma duk za mu iya yanzu. Yanzu a ce ka gama harkar ka in ka da magariba kana gida. Ka ce ke tahi ki yara si alwala mai sallah. Kai ne liman a gida. Karfe 8 za ka ce a tahi a sallar isha. Ka zama liman. Yau ka je masallaci iyalinka ba sa sallah, me amfanin zuwanka? Ko anfusakum wa ahlikum nara, dage iyalinka su koya karatun Qur'ani da kula da sallah. Alaikum wa anfusakum la yarurukum man idza hadaitu. In gida igiyar ka san ana yi sun saba sun shaku sai ka ga ka abin nan. Wata ran kai ban ka dan yi kasala sai ka ji uwar gida na maka nasiha. Lokacin sallah na yi sai ta tashi ko baka nan. To amma yanzu tun daga kasuwa ne in ya gama ya ce wani mu haɗa a majalisa. Haka kawai za ta tafi majalisa an gama sana'a ba. A kafa hira, a hira wancan, a hira wancan, wani sai ya rufe gidan rediyo bai je bacci ba. To ka gaji ko asuba a yi da kai hira mai amfanin ta? Nana Aisha tana yawo a Madina ta ga wasu mutane hira, tace yanzu ku ba kawai ƙyale masu rubutu su rubuta ba. Raqibu da Atidu in dai ba bacci kake ba ko nishi kai sai su rubuta nishin. Amma ka duba irin yadda muke bata kanmu lokaci, can mutum 8 can mutum 10. To kaji Allah ya ce inna rabbaka, wace aya kaja?
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak.
Inna rabbaka sallallahu alaihi wa sallam, ubangijinka ya alamu annaka taqumu adana, ya gani ya ganka ya tsinka ka kuma ya sani. Ga kanan ka miƙe mafi kusa min sulusayin laili, ka raba dare uku, ka ɗau kashi biyu kana ta ibada, kashi ɗaya ne kake huta. Annabi an gaya na wannan Wa nafsihi ya ce kuma na ganka ka raba daren biyu, rabi hutu rabi kana sallah.
sallallahu alaihi wasallam.
Wasu lusihi wani lokaci ka raba daren uku, kashi biyu hutu kake baka miƙiya sai sulusin ƙarshe ukun dare daga biyu abin da i gaba. Allah yake na ga kana wannan, ba kai kaɗai ba, wa da'ifatun minal ladina ma aka sahabbanka ma suna wannan. Mun ga sahabbanka sane ka ji manyan bayan Allah su wuni da azumi da daddare su sallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To kaji Allah ya hidar annabi da sahabbai abin da aka faɗa mar farkon sura to gashi ya cika. Wa da'ifatun minal ladina ma aka dan san da aka ce ya tahi kiyamul layli tarawihin nan ya yi sahabbai haso uku sun yi a masallaci. Ran na huɗu suka cika ciki da waje sai ya ki fitowa. Sai da ya zo ya masa sallah ya ce da ki fitowa ne dan kar ta zama wajibi a gare ku, za ku wahala. Amma duk da aka kaji suke. To Allah ya ce
wallahu yaqaddiru al-layla wan nahara alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an.
Allah ya ce na ga tahin dare yana ba ku wahala. Sahabi ya wuni da azumi, an je gona an yi aiki sai a kwanta hutu. To da ya farka kuma ya fara sallah sai ganin da nan gari ya waye sai abin ya dame shi. To gobe sai ya ce gaba ɗaya daren ma an fasa bacci, sallah za a yi ta yi, jibi ma sallah sai a yi awa 9 ana tsaye da daddare. Mun ko yanzu awa 9 bacci muke kawai. Wani tun 9 ko 10 ya kwanta sai asuba.
Sai 8 zai tahi, ya ce ai bana tahi sai 10. Ka ji fa wannan irin abu mala. Kar a daure bayan Allah. Eh, dama dama ma masu ƙoƙari sai sun asuba suke dan komawa, amma asuba ai lokaci ne mai tsada da ake so karanta alqur'ani. In kana da wata addu'a kai, lokaci ne mai muhimmanci da Allah ke rantsuwa da wannan lokacin. Ya kamata a ce ba ma wannan bacci wannan zamani. Ya Allah ya ce wallahu yaqaddiru al-laila wan nahara, ni nake gurguje dare da wuni, yasa sa'o'in suna wahalar da ku. Wani lokaci dare na hun wuni yawa, wani lokaci wuni yakan fin dare yawa. Kuma ko a yanzu ma halin da muke cikin ka auna dare ya huni yawa. Kuma su ba su da agogo balle san yanzu 12, yanzu ƙarfe 3, yanzu ƙarfe 10, bari dan kwanta 9, 12 na tahi, duk bai san wannan ba. Dare zai zo sun dindinne ya wuce, a auna lokaci suke da kwatance. Sai Allah ya ce yanzu alima allan tuhusu, ba za ku iya kiyaye waɗannan lokuta ba, abin na wahalar da ku. Faqara'u fataba alaikum ko mun muku sauƙi, mun yafe muku wannan tsewar daren, ku daina tsananta kanku in dare yayi. Faqara'u ma tayassara min alquran, ku karanta dai abin da ya sauƙaƙa na gada alqur'ani. Dan minti 20, yar minti 30, daure ka dan karanta izu bibi kullum. Yanzu zaka iya kullum izu biyun ka sauƙaƙa dawo, kullum ka sauƙaƙa dawo. Kuma in kana yi kar ka ga kowa, ai dan Allah kake. Kar ka fito kana cewa yanzu abin da nake kenan, a'a, kai shiru saboda Ubangiji ka kake yi. Eh, saboda haka Allah ya gaya mana.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فرض الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Kaji aka ce Allah ya ce saukin nan da muka baku ga dalilansa. Alima an sai kuni minkum marada, cikin ku akwai marasa lafiya. Eh, nan gaba cikin ku za a samu waɗanda ba su da lafiya. Wa akaruna, to shi yasa ake so ko limanci kake yanzu in kana ja kar ka ja doguwar sura, kar ka ja doguwar sura, dan masu binka wani alwala sanan da nan ya tawarware, wani ko ba shi da lafiya. Eh, sai ka dan takaita, duk da cewa limanci ana ƙoƙari mana. In ka ga liman yanzu kaga dan aljanna, yi ta sallah, yi ta sallah ko yaushe fa ba kuma ba a biyan sa. Amma da na wani masallaci muka je za a yi la'asar, har faɗa suke wai liman baya na ba na'ibi ne yana mana wasa jiya ma haka. Yanzu ba ku ganin ƙoƙarin sa? Yanzu kai da kake faɗin haka a ce kullun zo kai sallah ka gani mutum ya ta sallah, da suna zai same shi a gidansa sai ya rasa yadda zai yi. Hawa mala kai ƙoƙari da masu karantarwa yanzu da masu limanci, ayan ka gansu kaga yan aljanna. To Allah ya ce alima an sai kuni minkum marda, yasa an zaka yi sallah ana so ka takaita ka ja dogo sura, kai tayi kai tayi har wani ji ya kosa da ibada, saboda wani matafiyi ne, wani sauri yake. To a yi wa gajeriya mai muhimmanci, a cika ruku'u da sujjada, a gyara karatun. Abinda ake so kenan. In ko gwaninta za a yi, to shiga daki kai kadai ma ka sauka, kar kowa ya ganka, Allah ya ganka. Ya amma kaka zo kai ta ja yayyayye dan a gane kai gwani ne. In dai kane ne dan a burge, to Allah ya ce ba a so kai haka ba. Alima an sai kunu minkum marra, cikin ku nan gaba Allah ya ce akwai waɗanda za su yi rahin lafiya. Wa akaruna yarribuna fil ardi yabtaguna min farillah, wasu kuma yan kasuwa ne, yau yana Najeriya, yau yana waje, yau yana waccan jiha, yau yana nan, da gida da inda bakunta ba daidai ba ne a gurin sa. Wa akaru
وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Wasu kuma masu yaki ne, su koma su koma kuma da rana da daddare kuma maimakon su hutu sai a ce kuma ga kiyamul laili. Allah ya ce ai ba za a yi haka ba, addinin sauƙi ne da shi. Faqra'u ma Karanta abin da ya sauƙaƙa in kun miƙe cikin daren dai.
فاقرؤوا ما تيسر منه.
Eh, ku dan karanta dai, kar dai ashe ana tabbacin haka. Dare yana da wata albarka ta musamman, to a riƙa riƙe ana dan yi wani aiki na alkhairi wanda zaka riƙa ajiyar lahira. Faqra'u ma tayassara min, wannan an ƙarfafa da shi yasa yanzu aka yi dai ƙarfafa ba a ci min alqur'ani ba.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Sai da sallah dai guda biyar ta farilla cikin jami'i da haƙoƙinta da ka'idodinta. Kuma ku riƙa zakka a dukiyoyinku, zakka ta farilla, ku riƙa tsarkake dukiyoyinku.
وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Kuma ku ciyar, addini ba yi wahi da ciyarwa, a riƙa ciyarwa, ana taimakawa. Eh, yanzu su malai su na ya kamata a taimaka musu. Mutum ya ta karatun Qur'ani malam, ta karatun Qur'ani malam, amma makaranta ma a gare yake zuwa. Ina ganin ƙoƙarin sa malam, wallahi malam ya kamata a ce ana taimako. Wa aqridullaha qararan hasanan, inji Allah. Ku riƙa taimaka da dukiyarku, taimakon ku bai Allah rance, ma'ana kyakkyawar rance. Dan annaba a hadisi ya ajiye ana ya ce sahabbai cikin kuwa ya fi ƙaunar dukiyarsa fiye da ta magajinsa. Suka ce ya manzo Allah, ya mun fi ƙaunar tamu. Yace ku kalli maganar nan, wa ifi son dukiyarsa akan ta magajinsa? Suka ce mun fi son tamu. Yace to kuɗin da ka bayar ka ɗinka riga ka sadakar, ka ebo ka bashi ya ci tuwo ya koshi, ka gina gida kace ya zauna, ka gina masallaci, ka haƙa rijiya ake sha kyauta, ka biya mara maka, duk wannan fa ka bashi abin hawa, ka saya mar littattafan karatu, kai sadakar Qur'ani, duk waɗannan da'o'i da alkhairi su ne naka. Amma can gidanka ne, nan mota ba hana ka kai tanadi ba, amma ɗanka kowa da arzikinsa zai do duniya. Saboda haka kakka zurfafa da ka ƙwace kanka, saboda wata dukiyar in ka batta ma to a baya kuma ba alherin za a yi ba. Kana mutuwa kuma nan da an yi sadakar uku sai su koma rikicin gado. Yasa dage ka taimaka musulunci, in ji Allah. Annabi ya ce to wannan shine naka, wannan mota ka ce, can naka ne, nan garejin ka ne, kwanan nan ma na yi cinikin wata gona na kai kaza banki, to duk wannan ba naka ba ne, na magadanka ne, in ji manzon Allah Saboda haka ya ce ku daure ku bi addinin Allah rance, kyakkyawar rance, in ji Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Allah ya gafarta mana. Mun zo ƙarshen sura ko? Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da ku gabatar na alkhairi za ku same shi ga Ubangijinku. Yadda yake ninka muku a damana, ya baku misali ko, masalil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ko, to haka shi ma aikin lahira yake. Yanzu ban aka yi ruwan shuka, katuwar gona, ya kai mata kwano 5, da kaka da zai dinke buhu 30 ma ya rena, yace bana ba a sa'ar gonan nan ba, kwano 5 ya kai gun. Wa ma tukum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'azama ajra wastaghfirillah. Ku dage da tuba yan uwa, inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, rahimin mai jin kai ga mu'minai. Saboda haka kaji dai wannan ƙarshen sura ta cike mana da nasiha akan da'a. Kai kar ka zama kankamo, eh, na kakashin ka riƙa taimaka masa, haka iyalanka, haka ƴan uwanmu musulmi, ga marasa lafiya, ga yara malam, abubuwa ga su dai sun ki daɗi. To a riƙa taimakawa. Allah yana gaya masu dukiya su sai aljanna da dukiyarsu. Wata ce ana taimako. Wa aqridullaha qararan hasana, in ji Allah. Ku riƙa taimaka da dukiyarku, taimakon ku bai Allah rance, ma'ana kyakkyawar rance. Dan annaba a hadisi ya ajiye ana yace sahabbai cikin kuwa ya fi ƙaunar dukiyarsa fiye da ta magajinsa. Suka ce ya manzo Allah, ya mun fi ƙaunar ta mu. Yace ku kalli maganar nan, wa ifi son dukiyarsa akan ta magajinsa? Suka ce mun fi son ta.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.